Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kamar kuka sani, shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da mukan gayyato masu ruwa da tsaki akan sha'anin gudanar mulki a Najeriya domin gudanar da tsokaci akan canje-canje da kuma kalubalen da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta fuskanta tun lokacin da aka zaɓo ta kawo yanzu a ɓangarorin yaƙi da cin hanci rashawa, samar da tsaro, bunƙasa tattalin arziki da sauran al'amuran da za su kawo more demokradiyya a cikin Najeriya. Yau baƙonmu gwamnan jihar Katsina ne, Alhaji Aminu Bello Masari, wanda muka gayyato domin mu baje a faifai a ga inda aka fito da inda aka yanzu da kuma a hango abin da ake fatar jam'iyyar APC za ta bari a baya a shirye-shiryen da kuma take yi na sake shiga wani zaɓe a shekara ta 2023. Sunana Umar Faruk Musa. Gwamna Aminu, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Barka ka dai.
Na san an yi shekaru kusan 6 yanzu jam'iyyar ku ta APC tana mulkin Najeriya, kuma an ga irin rawar da aka taka akan sha'anin yaƙi da cin hanci rashawa, ƙalubalantar matsaloli na tsaro, da yanzu abubuwan da suka kawo na waɗansu 'yan aware 'yan Biyafara suna neman su ɓalle daga Najeriya, da kuma rigingimun da ya shafi zamantakewa ta manoma da makiyaya, da kuma ta'addancin da yanzu jihar ka ta Katsina ita ma tana ɗanɗana kuɗar wannan lalurar da sauran yankuna na arewa maso yamma da ma arewa maso gabas da ta'addancin Boko Haram ya daɗe yana ruruwa tun lokacin tsohon gwamnatin ta PDP. Idan za mu taɓa matsalar tsaro, wanda ita ce gaba-gaba akan abun da ya dami al'ummar Najeriya, musamman na jihar ta Katsina, kana ganin matakan da ake ɗauka da na gwamnati tarayya da ku gwamnatoci na jihohi, kuna tunkarar matsalar ko kuwa akwai wani abu da kuke fatar a yi kafin a samu nasarar warware wannan matsala ta tsaro?
To, batun maganan tunkara abun, ai kullum cikin tunkara shi muke tun da ya fullo kuma har zuwa yau. Ana wato yaƙi ne da halayya ta ɗan adam. Ya kamata mu san cewa tun da aka halicci ɗan adam aka yi shi da karya doka. Wato abubuwan da nake faɗi ina yin shimfiɗa ne, ba wai ina sa ba da wai wata hujja ce ta kasa yin wani abu ko ƙin yin wani abu ba. Sannan shi ɗan adam kusan ya je duniyar wata har ya wuce ma duniyar wata yanzu, amma abin da bai iya maganin shi kwata-kwata har sai ƙarshen zamani shine ya ce hana laifi. Wato ƙarfi, ko in ce capacity na jami'an tsaro da gwamnati na kama wa'anda suka yi da hukunta su da kuma bin salsala ta ya aka yi abu kaza ya faru wanda da ba shi. Kullum ina la'akari da, ba tare da faɗaɗawa ba, in na kalli jihar Katsina misali, wanda abin da ya jihar Katsina shi ya Zamfara, a shi ya Sokoto, shi ya yi wani ɓangare na Kaduna har zuwa Niger. Mutanen nan da ake 'yan ta'adda na yanzu, babu maganar ƙabilanci ko kuma maganar addini ko kuma magana a'a neman wani 'yanci, a'a, kawai magana ce ta ɓanna a zahira. Kuma da ba shekaru nesa ba, ba haka ake ba. Ba wani mutane ne suka zo ko wani abu sabon abu ba ne ya zo, sai dai matakan da ya kamata a ɗauka lokaci mai tsawo da ba a ɗauke su ba. Na farko dai al'umma tana ƙara yawa, dabbobin ma suna ƙara yawa.
In ma su ne dalilin faɗan. Sannan neman, wato abin da zan ce competition na kanta ita ƙasas da arzikinta ya zama mai tsanani tsakanin mutane da dabbobi, tsakanin mutane da mutane. Misali, wanda ke da gida, ke da gona hekta guda, da matansu biyu da 'ya'ya huɗu ko uku, the same wannan hekta yanzu wa'annan mutanen sun zama su 30 ko 40 ko 50. Su kaga wato in ba wata hanya suka samu ba, wannan gona ba ta iya riƙe su. Sannan aikata ta yau da kullum ya sa ta salance. Sannan kuma sai aka zo aka samu yanayin canjin, wato abin da ake cewa climate change, wanda ya shafi yawan ruwa da ainihin albarkar da ke cikin ruwa ɗin. So amma a halin da ake ciki yanzu, mu a gwamnatance da mu da ma'aikatan tsaro, ƙoƙarin da muke yi a dawo da zamantakewa. Kamar misali, mu a jihar Katsina yanzu mun yi gyara kashi na farko dokar ƙananan hukumomi, wadda mun maida wato security committee, kwamitin tsaro, tun daga ƙauye har zuwa garin hakimi. Kuma mafi a kowane ƙauye su wane ne muhimmai? Limamai, in akwai sarkin aska da shi, Sarkin Fawa da shi, shugaban dillalai da shi, shugaban matasa da shi, shugaban mata akwai ta, in akwai tasha, sarkin tasha. Wa'annan su ne suka san me yake going on. Kuma akwai sarkin maharba a wurin, da shi. Sannan wa'annan su ne za su iya reporting wani abu wanda yake faruwa a ƙauyukansu, domin duk inda wannan abin yake faruwa daga ƙauye ne ko daga unguwa, kuma an san juna. Sannan sai muka biyo baya da kafa kotunan sasanci, conflict resolution, alternative conflict resolution, wato na sasanci, kotu-kotu, wanda yanzu haka mun yi guda huɗu, kuma kowane ƙauye za mu yi wannan kotu ta sasanci tsakanin mutane. Wato sannan masu aikin tsaro suna buƙatar kayan aiki, suna buƙatar ƙarin yawansu. Sannan tun da yau Allah ya kawo ilimi wanda ana iya amfani da shi a yi maganin wa'ansu abubuwa, so ba yawan mutanen kawai ba ne, akwai issue na technology a yau. So mu gwamnonin da abin ya fi shafa kamar mu shida, ƙoƙarin da muke ta yi kenan, za mu ɓullo da hanyoyin duk da ya kamata. Kamar in ce maka, matsalar wannan wurin yau in aka yi operation aka gyara wurin, ba wanda zai ce akwai ƙabilanci, ba wanda zai ce bambancin addini ne, ba wanda zai ce ainihin kaza kaza ne. Saboda haka ya sha bamban da wa'ansu wurare. Abin muke ta ƙoƙari a yi, a toshe kafar da 'yan Boko Haram za su iya shigowa. To kuma babban matsala ta biyu, iyakanmu da Nijar ba ƙaramar iyaka ba ce. In ka haɗa Najeriya, iyaka ta Nijar ta fi kilomita 1,000 da ɗaruruwa. To amma mu inda muke magana daga Sokoto ko daga Kebbi misali zuwa jihar Jigawa, shine wanda ake cewa North West. To ko nan kilomita 100 nawa ne? Sannan matsalar da aka samu a Libya da wadda aka samu a Mali To ta samu gangarowar makamai zuwa Najeriya ta wannan hanyar. Sannan kuma mugayen shaye-shaye da suka samu shiga cikin dazuzzukanmu, cikin ƙauyukanmu. Saboda abin da muke yaƙa yanzu wato yana da yawa, kuma in Allah ya yarda za mu yi nasara. A san cewa ita ɓanna ita ke shikewa gagab, amma gyaranta sai a hankali. Domin yanzu za mu ba da rundown abin da muke kashewa wajen tafiyar da wannan abun, wanda yake sanannen al'amari ne. Da ba wannan matsalar, za mu ɗauke su wajen kawo ci gaba, musamman musabbabin wannan abun rashin ilimin addini, rashin ilimin zamani. Wa'annan two key issues su ne suka sa wannan abin ya kai matsayin da ya kai.
Amma akwai magana ta kuka na rashin adalci da su waɗannan mutane da suka fanɗare suka daji suna kokawa cewar akwai lokuta daban-daban da ake ƙwace musu ƙaddarorinsu, dukiyoyinsu, dabbobinsu, ana musguna musu, jami'an tsaro na gazzala musu da dai sauransu. Shi yasa waɗansu su kamar ramuwar gayya ce suke yi bisa abubuwan da aka yi tsakaninsu da wasu al'umma ko dai sarakunan gargajiya ko kuma jami'an tsaro na Najeriya.
To kila kai labari aka baka ko?
Na'am.
Ka wane ya jo ya gaya maka. To ni da na zagaya dajin na a 2015, 16, duka wanda ake cewa wane, ba wanda ban gani ba ya gani. Sannan a 2019 duk wani wanda yake wane ne shi tsakanin Katsina da Zamfara na gan shi, wanda ban gani ba ya turo wakili, wakilin kuma ɗan uwan shi na jini. Har wa'ansu wanda su da jihar Kaduna suke iyaka da mu na gansu. Wannan ita kanta ba hujja ba ce cewa suka yi an koya musu. Abinda suka ce suna satan mutane, koya musu akai. Jami'an tsaro sun ga bafulatanin daji ko wani daga mutum daga daji, sun ɗauke shi sun tsare, sun ce sai an ba su kuɗi, an ba su kuɗi haka an so su. Sai suka san cewa ashe ɗaukan mutum ma ana samun kuɗi. Ina gaya maka abin da suka ce baki da baki. Sun ce jami'an tsaro sun shiga ƙauyukansu a gaban idonsu sun yi wa iyalinsu fyaɗe. Shi ma su to abin da za a tambaye su, idan wani jami'in tsaro ya fito daga wani ɓangare ya zo ya yi wannan, hujja ce kai ka yi wa makwabcinka da bai maka ba? Hujja ce? So maganar fyaɗe ɗin nan, in ma an yi masu, to ya za su je su rama gayya kan wanda ba shi ya musu ba? Maganar jami'an tsaro in sun ɗauke su sai sun ba da kuɗi, ya za a yi su je su kama wanda bai je bai gani ba? In ramo gayya za ka yi, za ka yi ta kan wanda ya maka ne, ba kan wanda bai maka ba. Saboda haka wannan ba ta zama hujja kan abin da suke yi. Kuma mu inda wata ƙungiya ce ga baki ɗaya sai mai ƙara su kan ɓata suna. Yanzu mu a jihar Katsina, ko ka ki ko ka so, kashi 70% suna da jinin Fulani. Ko ka ki ko ka so, aƙalla kenan. To sai mai ƙarar sun bata mana suna. So wannan abun wato abin da ake cewa pure criminality ne kuma.
Laifi kawai, tsabar laifi.
Yauwa, Laifi. Kada mutum ya kawo hujjar laifin wani ya kasance shine dalilin yin laifin shi. Idan mutum yana cewa bai ji daɗi ba, mutane nawa ne ba su ji daɗi a wajen? Duk wanda yake jin gwamnatin ko ta jiha ce ko ta ƙaramar hukuma ko ta tarayya ba ta yi masu an sa ba, sai su ɗauki makamai su hau yakan mutane. Ashe da ƙasar ba ta.
Wa'annan ɓarayin da ke cikinsu su ne suke amfani da wannan su ga kamar hujja. Gwargwadon abin da za a zanna a yi da su mun yi, amma abin bai tasiri ba. Na farko, saboda ba ƙungiya ba ce, balantana ka ce ka yi abin nan da ƙungiya kaza saboda duk 'yan ƙungiya sun bari. A'a, ai kowa sarkin kanshi ne. In mutum ya samu bindiga biyu, ya samu yara uku, shi ma ya zama sarkin kanshi. Ta haka zai girma. Saboda haka ba wai wani ƙungiya ba ce wadda zaka ce wai in kai magana da ita ta gani. Akwai manya a cikinsu wanda sukan ɗan faɗi a ji a wasu
Daba.
Dabobi, amma ba wai abin nan ba ne. Wannan dole ne da mutanen ƙasar. Kuma maganar tsaro ba wai aikin jami'an tsaro ba ne, sai ma an ba su bayani. In ka kira su inda yake kilomita 20 kafin su je, na farko dai abin zuwan yana yin wahala bashi. Kafin su je su sun yi ɓannan awa guda sun tafi. So akwai abubuwa wanda suke a ciki, amma ni abin na sani kuma abin da nake gani, abubuwan nan ana iya maganin su. Kuma in Allah ya an ɗauko hanya da sai mun ga ƙarshen wannan abun, Allah ya yarda.
Don haka kai kana ganin sulhu ba hanya bace da za a samu zaman lafiya sai an buɗe wuta.
Da za ka yi sulhu? Ina tambaye ka, da za a yi sulhu? Wannan shugaban wannan daba ne, na yi sulhu da shi. Wancan shugaban can daba. Ai, ba wai mutane suna magana wai ɗaya biyu. Abinda ne ce, mutanen nan wa'anda suka fi addaba ai makwabtansu ko? To su daina addabarsu, su daina taɓa su, su daina satar su, su daina kashe su, su daina masu fyaɗe. Za su ga in sun daina, za a kira soja ko za a kira 'yan sanda? Ba za a kira ba. Saboda ka ba wai ka zo nan sama kai ka zo gidan gwamnati an magana da kai, wani dan uwanka wanda ke daba ya ce, "Eh, da wani aka yi magana, ni ba magana da ni ba, bari." Wani shekara sai je ya kashe wasu mutane, ya kashi ƙauye, ya ce ai shi in ana sasanci ba shi yake. Ni na fa gani, domin ba inda ban taka ba. Masana mutanen nan wa'anda suke da rai, daga wanda na gani sai wanda muka yi magana da shi ko ta waya ko ta hannun ɗan uwan shi na jini. Saboda haka magana cewa magana ce kawai, ba wanda zai ce bai san sasanci, su faro shi daga ƙasa can su bari. Na ce yana son mai sasanci ko, to shikenan. Soja bai so a kira shi, dan sanda ma bai so a kira shi, dan civil defense ma bai so a kira shi, shi ma dan sa kan din bai so a kira shi. In an daina, me zai kai soja ƙauye? Me zai kai dan sanda ƙauye? Da da muke zanne lafiya, yan sanda ke akwai. Shi yasa muke cewa mu za mu rido da martabar system namu na da, domin ɗaya daga cikin ɓannar da aka yi, ba kuma da gangan ba, ita ce da aka zo gyaran ƙananan hukumomi, aka tura masu unguwanni, aka tura dagatai, hakimai. To da aka ture su, ba a kawo wani abu a wurin ba. To da ba a kawo wani a wurin ba, ba sai mai ƙarfi ya shiga ba. Yana ɗaya cikin abubuwan da suka haddasa mana haka. To mu muna neman gyara lamarin, musamman ta sanin ma waye ke zanne nan, waye ya tashi a can.
To yanzu kana goyon bayan kenan tsarin da za a ba al'ummar damar hitowa da hikimomin kare kansu da kansu, ba lalle sai an jira jami'an tsaro ba?
Alhaji Umar, kakka kawo wata magana da ba ita bace. Idan kowa ya ce zai ɗauki makami, ai shikenan, kuma ba ma ƙasar kenan ko?
To idan wasu To idan ba hito da tsarin mutane su kare kansu ba.
Mun ba abin da muke cewa ba kenan. Yanzu mun ai mun hito da tsari. Idan aka hito da tsari, kamar in ce maka tun daga ƙauye, wannan village security committee na ƙauye da na ward da na gunduma hakimi, Wannan responsibility ne nasu under organized system a yi maganin wannan abu. Amma ka ce kowa ya ɗauki makami, ni da kai ba mu tsira ba kenan. Nan gama mutum da kai wani ya ɗauki makami.
To yanzu idan aka kawo wa ƙauye hari, alal misali, ko da akwai wannan tsarin da kuka fito na shugabannin gundumar ƙauyuka su ba da bayani, ya za a kare mutane?
Yanzu ina so ka fani wannan, akwai community police a cikin wannan ƙungiya ta ƙauye. Akwai shugaban 'yan vigilante, tunda muna da rijista ɗin vigilante gaba ɗaya. Akwai bambanci da vigilante da 'yan sa kai. Vigilante are those wanda sun zama registered da local government, wanda muke ba da allowance a kan shi. Akwai 'yan sa kai kuma, wasu mutane ne kawai su ma suke yin abin da yake bambancin shi da na barayin bai da yawa. In akwai kashewa suke yi, daga an ce ana zargin wani su kashe, abin da yake da shi suna su haushe. So in su gama nan ba kuma mutanen gari su abin da.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Idan yanzu kake kamo wannan tashar, muna tattauna ne da gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, kuma muna tattauna akan matsalolin tsaro da kuma kalubalensa da irin matakan da gwamnatocin jihohin Arewa suke ɗauka, musamman Arewa ta Yamma, domin shawo kan lalurar. Amma na ga kwanan nan kana magana cewa matakai na tsarin ƙananan hukumomi da angwanni da aka fitar da matakai na tsaro domin taimakawa jami'an tsaro wurin al'umma da kansu su kare kansu ta wannan tsarin da gwamnati ta fitar. Amma na ga kwanan nan kana magana cewa ka goyi bayan a hana yawon kiwo, kamar a fito da tsarin rugaye inda makiyaya ba sai sun yi wannan yawon da yake kai ana tashin tashina tsakaninsu da ko manoma ko kuma waɗansu ɓangarori na Najeriya ba. A Katsina na cikin jerin wuraren da kake ganin za ku fitar da rugagen nan domin hana yawon kiwo?
Ina ganin wato yanzu haka mai ban shawara yana nan garin a kan batun shirye-shiryen da muke yi bisa wani amincewa da shi shugaban ƙasa yi na cewa a ba mu kuɗi kamar biliyan 6 a fara. To da zarar wannan kuɗin sun zo, za mu fara ainihin da mu namu gudunmuwa da muka bayar, za mu fara aikin gyaran madatsar ruwa. A jihar Katsina muna da madatsar ruwa guda 30. Wa'ansu tun gwamnatin Najeriya aka fara su, Northern Najeriya, sorry, aka yi su. Mun tabbatar da cewa idan aka samu wadatattun madatsun ruwa masu kyau, ba irin na tara ƙasa ba, a yi dam sosai wanda zai aje ruwa. Ɗaya daga cikin abin da ke sa mutane su kwashi shanu su yi wani wuri neman ruwan sha. Sannan kuma na biyu, muka inganta ɓangaren dajin Rugu da wasu ɓangare a wajen Tambu da kuma wani ɓangare. Muka ci gaba a program ɗin namu, yana envisaging kafin mu gama za a kashe kamar biliyan 12 da wani abu. To mun tabbata Fulanin da suke nan ba za su yi wannan yawon ba. Sannan kuma mun kawo kwanan nan doka tana majalisa, maganan jangali da haraji da musamman shanun nawa ne, nawa kake da su. Sannan maganar yawo, ni ba ni goyon bayanta, ba ta yi ba ta yi ba za yadda za a yi ta haddasa mana zaman lafiya. Saboda haka a bashi, amma a yi tanajin inda fa masu dabbobin nan da dabbobin nan, domin dabbobin nan naman su shi ma fa ba ƙaramin al'amari ba ne wajen lafiya da tattalin arzikin ƙasar nan. Kuma a matsayinsu na 'yan Najeriya, wajibi ne mai wannan abubuwan domin a daina wannan yawon. Wannan yawon ba alheri ba ne, kuma ba zai taɓa, wato in ma ba dan ba a gaya maka irin illan ma da yawon ke kawowa, don kawai za su bayyana abun ba yadda yake ba. Amma wannan yawon Wajibi ne a dakatar da shi. Amma babban hanyar dakatar da shi, a ba da wurin shan ruwa, kiwuka, nan za a yi makarantu, nan za a yi asibitin mutane, nan za a yi asibitin dabbobi. Sannan kuma a kalli wannan magana, wato yarjejeniya ta wasu Afirka, ECOWAS. Domin ɗaya daga cikin matsalar mu da ke damun mu, shigowar dabbobin da mutanensu tare da 'yan ta'adda. Wa'annan mutane da suke shigowa, in na tuna daidai, musabbabin fara faɗa da makamai su adda su suka kawo shi Najeriya. Ta fulaninmu, na san ka kasan ne da wuya ka ɗauki makami irin wannan, amma da suka riƙa zuwa duk lokacin da su sai su ce da wasu fulanin suka shigo mana da wannan bala'i wanda ya koma yanzu bindigogi. Ka ji wai har mutumin da yake bai makarantar Allah ba, bai ta'allaro ba, yana maganan sayan CMG, MGM, rocket launchers. Kai ka san al'amura sun burkuce.
Yanzu kana ganin a ƙungiyance Najeriya za ta iya shiga gaba domin a duba wannan dokar ta ECOWAS ko yarjejeniya ta baiwa mutane damar yawo ƙasa da ƙasa?
Mu dai mun kai kukanmu, dole ne wannan protocol a kalle shi. In ba enforcement ne, a san yadda za a enforcement. In kuma an yi abu fiye da shekara 10, ai za a ga abubuwan da ke buƙatar gyara, a gyara su.
Yanzu wannan kashe-kashen da ake yi a Najeriya, musamman 'yan arewa da ake ta musguna a kudancin Najeriya, wasu 'yan arewa suna kokawa cewa gwamnonin arewa ba ku yi haɓasa na ku yi jan ido, ku turje, ku matsa cewa a hukunta, a kamo inda suke cutar da 'yan arewa a ɓangaren kudu ba.
Wato ka san bature ya cewa two wrongs
Kuskure biyu ba sa zama daidai.
Ba sa haihuwa ɗa mai ido. Mu muka san abin da muke yi. Kuma ɗaya daga cikin menene, ba dai ka hana ɗan Najeriya moving, amma in kai ɗauki matakai, to wanda ya ce zai movement yanzu, in wani ya tashi daga Kebbinku ya tafi Imo, me magare shi da zai gwada cewa daga Kebbin gare yake? Me magare shi? Wace takarda gare shi? Ai wa'annan abubuwa in aka dawo da kamar yadda mu yanzu mun dawo da jangali da abin nan, duk wanda ba fulatinin da zai tashi, ga takardar harajin shi, ga takardar jangalin shi, ga takardar yawan shanu su yake, ga inda ya hito. Kaga wannan kama shi in yi laifi bai da wahala. Amma wanda ya bi sarƙaƙiyar daji, kila ma daga Mali yake, ko daga wata ƙasa yake, ko daga cikin Najeriya yake, ta wani ɓangare ya afkawa mutane. To dama mutane suna neman dalili. Shin ce muka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake hana yawon na kiwo haka zai iya kawo alheri in mun yi abin da zai hana kiwon.
To in kuka na dabbobi, su kuma mutane fa masu yawon almajiranci?
Duk ai yana dangantaka da hakan. Bari in gaya maka, wato an yi sakaci, ba mai la'akari da al'ada ba tamu ta wajen inda muka hito a wurin planning tsarin educational institution namu ma da all social services kamar asibiti da abin nan, wanda ya sha bamban da na mutanen kudu. Wannan dan arewa yana da mata huɗu, kowace tana da 'ya'ya tara, 36. Wancan yana da mace ɗaya da 'ya'ya uku. They can easily plan for their school system. Mu shi yasa yanzu dukka a ƙasar Hausa, without exception, za ka je wata primary school ko secondary school ka ce ka samu only 50
ɗalibai 50
a aji.
Sannan mai accounting for mutane? Wata abubuwan nan, Alhaji Umar, wato suna da nauyin faɗi, musamman a rediyo ko talabijin, saboda wa'ansu za su fahimci abin ta hanyar shaidacci ba ta hanyar gyara ba. Amma wannan matsalar da muke ciki fa, ba mu ganin ɓangaren siyasa. Mutane su fahimta muna cikin wani matsali wanda yake ba magana ce ta siyasa ba, magana ce ta rayuwarmu da rayuwar bayanmu a wannan ƙasa da muke cewa Najeriya, akan wannan ma duniyar. Saboda haka mu dai magana haka kawai, amma abin yana da zurfi fiye da yadda kake zato.
Yawan mutanen da kana nuna cewa lallai ita ce wani babban nauyi ga zamantakewa.
Yana ɗaya daga cikin Matsalas na ɗazu na muka magana climate change, population explosion.
Canjin yanayi da yawan al'umma, bunƙasar yawan mutane.
Yes. Na gaya maka, Na gaya maka misali, gonar da yake da mutum uku ne, yanzu mutum 30 ne a kanta. A wuraren da aka yi primary schools, ko ni I could remember lokacin da aka yi primary school a ƙauyenmu, duk bayan shekara 2 ake ɗauka, saboda in kace za ka ɗauka duk shekara, a lokacin ba ma yaran. Yanzu ba makarantar da yake za ka inda ka sami yara 50 sai sa a gaske.
To akwai wani tsari da za a nemo al'umma masu hannu da shuni su fito da na tsari su taimaka, kada a dogara akan gwamnati kawai?
Ai ba maganin masu hannu su shuni ka ce mutum ya bada waƙaf ko zaka. Yin yanzu mun yi agency for zakat and waƙaf, wanda duk wanda ke da zakka da wanda ke son ya taimaka ya fi taka, saboda a kula da almajirai da marayu in particular. Yanzu mu mun gama census din duk waɗanda aka kashe iyayensu a frontline local government. Za mu san number of orphans, za mu san number of widows, kuma sannan za mu yi taking care na primary zuwa secondary school education. Za mu yi structure, ko mun bar gwamnati, za mu yi structure wadda za ta yi funding ainihin wannan yara. Ka gane ko? But abin da ke muhimmanci, ni da kai mu san haƙƙin da Allah ya ɗora mana akan ɗanmu, cewa za mu yi shari'a gobe ranar kiyama in ba mu yi bashi ilimin addini da abin da zai yi riƙe kanshi. Haihuwa tana da responsibility da nauyi da yake tare da ita. Mu ma da muka zo cikin wancan lokacin, iyayenmu suna biyan kuɗin makaranta. Sai aka waye gari cewa wai kan wanda ya biya kuɗin makaranta. To by the time da aka zo ba a biyan kuɗin makarantar, makarantar ba ga so. Akwai inda aka yi one classroom for the 10 years ba ƙara ba, garin bai ci gaba ba, a samun yaran za shiga makaranta, because ba a yi tsari wanda ya kalle al'ummarmu ba. In duk tsarin da za ka yi, mu ga yadda muke, ga yadda al'ummarmu take, to dole ka zo da tsari wanda zai maganin wannan. Kaga shi mai tsarin da za a taho da shi daga wa'ansu sassa na Najeriya, in ka zo Katsina dole sai na canza shi, saboda in can za a sami yara 10 ne, nan 100 za a samu. Ka gani? Yanzu yaran da ke zuwa makaranta a jihar Katsina, primary 1 to 6, da sun wuce miliyan 1.800 da wani abu. Lokacin da muka zo, miliyan 1.200 ne a rijista, amma da muka yi census, 800 muka samu. Kuma census da muka yi, ba makarantar da wanda ke kwamishin ɗin yanzu, Professor Badamasi, su je sun take role. Muka ɗauka ma yaran da ba a samu ba sun bar makarantar ne saboda abin nan. Amma yanzu in akwai facilities, ana iya samun yara kusan miliyan 3 wanda za su shiga firamare a jihar Katsina. Sai.
Yi maganin wannan magana almajirci da kace. Kuma akwai hanyar da za a shigo cikin system ɗin within traditional malamai. Kai, akwai traditional malamai wanda ba sa yawo, ba su ɗaukar ɗanka daga wannan gari su kai wannan gari, amma za ka je makarantar su ka samu almajirai sun kai 200, 300. Akwai hanyar da za ka shigo a taimaka musu yadda karatun zai mina. Amma ka ɗauki ɗanka ɗan shekara 7, ɗan shekara 4, ka ba wani ya tafi da shi wata duniya wai ita gabas, ka ce kuma Allah ba zai muku, kuma baka ba shi kuɗin abincin shi, baka ba shi komai ba. Wannan ba zai yiwu ba. Ai wannan yawace yawace na wannan ba zai yiwu ba. Kowa ya zanna gidan shi. A ƙauyenku akwai makarantar allo, to ɗanka ya je makarantar mu ne ya dawo da safe ya tafi karatun boko.
Wato yanzu kamar ka yarda cewa gujewa ɗaukar ɗawainiyar 'ya'ya shi ya sanya iyaye ke bari su a tafi da su.
Yana ɗaya daga ciki. Yana ɗaya daga ciki. Da rashin ma sanin haƙƙi. Ai kafin ka ga gudun ɗaukar ɗawainiya, akwai sanin haƙƙi. Kai kahin ka yi ɗan, kahin ka yi aure, ya kamata ka san haƙƙin auren. Aure sunna ne, da kayi shi farilloli sun shigo. Haka haihuwarsu, haka haihuwarsu.
Amma na ga kamar malaman addini ko wasu malaman addini suna kyamata a yi irin waɗannan maganganun, a soki irin wannan halayen.
Ai saboda Saboda su hanya ce ta almajiranka kaza, duk ran Laraba su kawo ma kuɗin wanki, inda suka samu su baka sani ba. In ban da kuɗin Laraba ko kuɗin Alhamis, me kawo ka tara 'ya'yan mutane? Babu wurin kwana mai kyau, babu abinci mai kyau, babu sutura mai kyau, babu mai duka a cikin shi. Amma shi ne ke ce maka ai akwai traditional schools a birane da ƙauyuka, akwai malaman da suke karantar da yara ba inda suke zuwa, kuma an tashi kowa gidan uban shi zai ta yi. To ko su ɗin akwai hanyar da za ka shigo ka improving. Misali, makaranta ta taru, ka je kai musu borehole, in suna karatun yamma an sa musu sola, ba wanda zai ɗago ice ka ce ya je sai ya samo kara a zo a hura wuta, an kawo su. In an tashi kowa ta gidansu. In wani sun fara girma, ka introducing waɗan aikin kafinta, aikin electric, aikin plumber. Sannan in sun ƙara girma sai ka kawo irin elementary ko karatun da muna ce mai karatun lankwasa, a koya musu lissahi da abin nan. Domin duk abin da za ka yi, in kafinta za ka yi, kana buƙatar measurement. In birkila ma ne, kana buƙatar measurement. In electrician ne, kana buƙatar measurement. In plumber ne, ka cutting pipe, kana buƙatar. So akwai abubuwa da yawa wanda in muka shigo. So maganar jama'a ka ce masu hannu da shuni, ha, don mai hannu da shuni yana da miliyan 100, ya je ya ba da 100,000 yau, gobe aka sake zuwa sai ka ni hujja na ba da kaza. To mai quantifying abun mana, kowa ya rungumi responsibility din shi. Sannan masu hannu da shunan a samu kwamitocin zakka da waƙaf da yawa fi sabilillahi, principally a running schools, both Quranic schools, tsangaya schools, da kuma wannan makarantu na boko.
To yanzu Katsina za ta yi doka da za ta ƙarfafa wannan maganganun da muke da kai na hana yawon nan da barace-barace.
Ai mu yanzu already mun yi zakka da Ƙwarai kau, ƙwarai da kau. Already za mu ina yi sani executive order banin wannan yawon.
Amma har yanzu a cikin garin Katsina ma kana ganin yara 'yan shekara 4, 5 suna gararan baba inda za su je, ɗaruruwan su ma.
Wa'ansu yara Kuma da yawansu, wa'ansu unfortunately daga makwabtanmu suke, wa'ansu kuma iyayensu na nan. Mun koma back to mutumin da yake da ɗaki uku a gidan shi da ya'ya 30, bai san inda wasu ma za su kwana. Come back to square.
To ina jin saboda lokaci halinsa, a nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da muka tattauna ta awa ɗaya da gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari. A madadin shi da sauran abokan aiki da suka tabbatar shirin ya zo gare ku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri Da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba. Idan aka rubuta www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin da wasu irinsa a baya. A YouTube ma Canji Daga Gidan Kowa za a gamu kamar da aka saba. Mu huta lafiya.